المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله zamanmu na yau za mu gabatar da nasiha da kuma jan hankali game da abin da ya shafi ikhlasi. Al-ikhlas, tsantsanta addini don Allah, nufan Allah da kowane aiki da bawa zai yi. Dukkan ibadodinka, addininka, ka keɓanci Allah da shi. Karkatar da dukkan nau'in bauta zuwa ga Allah shi kaɗansa, sannan ka tsantsanta wannan bautan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasi kamar rai ne na kowace ibada. Ikhlasi shine ruhi na kowane aiki da bawa zai yi domin samun yardan Allah. Idan aka rasa ikhlasi, aka rasa kyakkyawan niyya wajen gabatar da ayyuka na ibada, wajen gabatar da ayyukan alkhairi, to kamar an yi asaran waɗannan ayyukan. Bawa ba zai amfane su ba duniyarsa da lahirarsa. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi yayin kowace bauta. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin.
إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Fada'ullaha mukhlisina lahuddin.
الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Huwa al-hayyu la ilaha illa huwa.
الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Duk wata ibada da bawa zai yi, duk wani aiki da bawa zai yi, Allah bai umurce shi da ya fara wannan aikin ba, sai sharaɗi idan zai yi aikin nan don Allah ne. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ba a umurci bayi da su bauta ma Allah ba. Ba a ce ka tashi ka yi ibada ba, ba a ce ka tashi ka yi tsayuwa a kan sha'anin addini ba, illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, sai don bayi su bauta ma Allah suna masu keɓantan addininsu ga Allah, suna masu yi don Allah, suna masu yi don neman yardan Allah, suna masu yi don neman fiskar Allah. Ba a ce ka motsa komai ba da sunan addini har sai in za ka yi abun don Allah. Idan mutum ya rasa ikilasi a cikin ayyukansa, ya rasa tsantsanta bautarsa ga Allah shi kaɗai, ya gagara tsame waɗansu daga cikin bautarsa, ya gagara karkatar da bautarsa zuwa ga Allah ga barin wani Allah, to ya yi asaran addini a duniya, ya yi asaran addini a lahira. Abu ne da kowane bawa, kowane musulmi ya kamata ya dinga bincikan kansa yayin kowane aikinsa, domin akwai ayyuka da bayi suke aikatawa, bayan sun aikata suna tsammanin za su amfani ayyukan a ranar alkiyama, sai an je gaban Allah su nemi ayyukan su rasa. Wani aikin a sheƙe shi saboda an rasa ikilasi a cikinsa. Wani malami yake cewa ku daure, ku jure, ku yi tsayuwan daka wajen neman ilimin addini domin yana da wahala. Ya ce amma duk wahalar da neman ilimi yake da shi bai kai wahalar aiki da shi ba. Ya ce kuma duk wahalar aiki da ilimi bai kai yin aikin don Allah ba. Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar ƙarshe, ka yarda ka gaskata dukkan rukunin imani, ka yarda ka gaskata dukkan rukunin musulunci. Waɗansu ayyukan addini duka da kai ake yin su. To amma ka sani dukkan wannan ababa da kake aikatawa, dukkan yadda kaga ka tsayu akan turba ta addini, wannan tafiyan fa ba za ka amfane ta ba idan ba fiskar Allah kake nema da wannan aikin ba. Lokacin da za ka yi furuci, lokacin da za ka yi aiki, lokacin da ka ɗauki wayarka za ka yi posting, wata nasiha za ka yi, wani hadisi za ka rubuta, wata aya za ka rubuta, wani jan hankali za ka yi, ka tabbatar ba habaici za ka yi ba. Za ka isar da saƙo ne don Allah, domin musulmai su amfani, ba za ka yi gugan zana ba ne. Ka dinga kiyaye wannan. Mafi tsadar abin da za ka amfana a rayuwarka shine addini. Mafi alkhairin abin da za ka amfana a rayuwarka shine addini, shine abin da ka tsayu da shi na al'amarin addini. Shine yake zama sababi da Allah zai baka aljanna, shine yake zama sababi Allah ya ma gafaran zunubanka, shine yake zama sababi Allah ya ninka maka kyawawan ayyukanka ninkin ba ninki. Amma duk aikin da kai, ko da aikin Allah ne, ko Allah ne ya ce a yi aikin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ne ya ce a yi aikin, amma in ba don Allah kai ba, Allah ba zai biya aikin ba, Allah ba zai baka lada akan aikin ba.
Allah ba zai karɓi aikin ba, Allah ba zai baka aljanna akan aikin ba. Dole wannan aiki har sai ka yi shi don Allah, don neman yardan Allah, kuma ya zama Allahn shi kaɗai ka nufata da aikin. Duk abin da ka surka a cikin aikin, duk abin da ka saka a cikin aikin koma bayan Allah, Allah zai tura wannan aikin, ba zai zama karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah. Fad'ullaha mukhlisina lahuddin. Allah ya ce ku bauta ma Allah kuna masu keɓantar Allah da addininku. Huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahuddin. Ku roƙe shi, ku bauta mishi, kuna masu tsantsanta addu'arku da bautarku zuwa gare shi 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 kaɗai. ‘Yan uwana masu albarka, duk abin da ka san kayi shi da sunan addini, wannan abun in ba don Allah tsantsa ka yi shi ba, to kai ma ka cire shi daga cikin abin da za ka samu sakamako a kan ranar alkiyama. Duk abin da ka san ka aikata da sunan addini, kuma wannan abin ba don Allah, ba don neman yardan Allah ka aikata wannan aikin ba, to kai ma ka fidda shi a cikin ayyukan da kake tsammanin za ka samu sakamako a kansu a ranar alkiyama. Mafi alkhairin abin da bawa zai yi shine ya tsayu da bauta ma Allah, ya tsayu da sauke hakkokin Allah, ya kaɗaita Allah da bautarsa, ya yi wannan bauta kuma don Allah, domin shi ne rufin asirinsa a duniya da lahira. Idan aka samu karkata ko bauɗewa na niyyarka a lokacin aikinka, to ka taɓar da kanka. Ka taɓar da kanka. Lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai waɗansu suka yi zargin akwai waɗanda suka yi hijira ba don Allah ba. Waɗansu ana ganin wata yabi, tunda wata bazawararsa ko budurwarsa ta yi hijira sai ya bi ta, amma ba manufarsa wai ya je ya yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wani ana ganin kaza ne, wani ana ganin kaza ne. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo neman shi, an ce mishi yana masallaci, ba karatu ya kawo shi ba, ya zo ya duba shi ne. Wani kuma ya yi aiki nema wani ya zo karɓan kuɗinsa, wani kuma satan takalmi ya zo, wani kuma satan mashin ya zo. Haka ne ko ba haka ba? Annabi ya ce innamal a'malu binniyat. A wata riwaya innamal a'malu binniyya. Ayyuka ana karɓan su ne ko ana mai da su ne gwargwadon niyya na wadda ya aikata niyya, wadda ya aikata aikin. Annabi sai ya ce faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Wadda hijirarsa ya yi ta ne don Allah da manzonsa, to sakamakon aikin karɓaɓɓe ne a gun Allah da manzonsa. Amma tafiya ɗaya ce, hanya ɗaya ce, wadda ya yi hijirarsa don Allah, don neman yardan Allah, saboda umarnin Allah, saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijirarsa na ga Allah da manzonsa, ya dace, ya rabauta. Wa man kanat hijratuhu lidunya, amma wanda ya hijirarsa don duniya, shi ba ya tafi ba ne saboda biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ya yi hijira ba ne saboda manufar da ake so a yi hijira don ita, amma shi ya yi hijira ne saboda wata maslaharsa ta rayuwar duniya. Yusibuha, Annabi ya ce zai samu abin da ya tafi don shi, zai je ya gamu da abin da ya tafi don shi. Idan ya je don wata bukatarsa ce ta rayuwar duniya, ta yiwu ya samu buƙatar. In Allah ya ga dama kuma ya hana shi buƙatar, kuma ya yi tafiyar da ba lada a cikinta.
Aw imra'atin yatazawwajuha, ko kuma yayi ne don wata mata da zai aura. Annabi ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, shi ma sakamakon hijiran na ga abin da yayi hijira gare shi. Kaga kenan ana kallon don me kai kuma ta wace fiska kai. Ikilasi, tsantsanta bautarka addininka ga Allah shine rabautarka a duniya da lahira. Wannan ibada da za ka aikata, abunda Allah ke fara dubawa zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, haka ne, la yanzuru ila ajsadikum, ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. La yanzuru ila suwarikum, Allah bai duba surorinku, wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan baki ne, wannan fari ne, wannan mai kiba ne, wannan ramemme ne. Annabi ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum, surorinku Allah bai dubawa, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sai dai Allah yana duba zukatanku da ayyukanku. Idan ka zo za ka yi aiki, sai a kalli aikin da za ka yin, Allah sai ya duba zuciyarka ya ga don me da ka yi, tukunna kuma sai a kalli aikin ya dace da abin da aka ce a yi. Ma'anar Allah na duba zuciyar bayi, ma'ana niyoyin da suke ɗauke da shi wajen aikata waɗannan ayyukan shine Ubangiji yake dubawa. Shi yasa babu wadda ya yi asara a harkar addini kamar wadda yake yin abu don mutane, ya yi don ya burge, ko ya yi don ya ba da haushi, ko ya yi don wata bukatarsa ta rayuwar duniya. Duk abin da ya shiga daga cikin waɗannan yana rusa ikilasi. Lalacewan ikilasi shine lalacewan addininka. Yin abu ba don Allah ba. Dukkan waɗannan salloli da kake yi, dukkan waɗannan azumummuka da kake yi, sadakoki da kake yi, karatun alkur'ani da kake yi, tsayuwa da kai akan tafarki na sunna, dukkan abun da kake yi da sunan addini, wannan abun ba za ka amfani shi ba ranar alkiyama har sai in don Allah ka yi shi. Har sai in don Allah ka yi shi. Wannan shine zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlisan.
أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa al'ummarka, ni fa an umurce ni ne addinin nan in kaɗaita Allah da shi, in keɓanci Allah da addini na. In zan yi addini, na yi addinin don Allah kuma na kaɗaita Allah da addini. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. An umurce ni in bauta Allah ina mai keɓantansa shi kaɗai da addini na. Wannan shine aka umurce shi, shine aka umurce ni, shine aka umurce ka. Mu yi addini yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu, mu yi shi kuma don Allah. Mu yi shi kuma don Allah. Wadda ya tsayu zai yi addini don Allah ya huta, ya huta. Idan za ka yi addini don ka burge wani ko ka samu yabawar wani, to ba za ka tashi da aiki mai kyau ba ranar alkiyama. Abu na biyu kuma, wannan yabo ko burgewa da kake nema kuma ba zai zama abun da zai gadu zuwa gare ka ba. Ma'ana, domin shi mutum ba za ka iya mishi yau ka mishi gobe ba. Masha Allah.
Ba za ka yi mishi yau ka mishi gobe ba. Duk wanda kaga wai kana so ka burge shi, bata lokacin ka ne. Kuma za ka yi don ka ba shi haushi, ba za ka huta ba, domin babu ran da za ka daina ganin wadda suke baka haushin. Kaga kenan rayuwarka za ta kare a aikin banza. To amma lokacin da ka ce za ka yi abu don Allah, to sai ya zam baka tsoron zargin mai zargi a sha'anin Allah, baka tsoron zargin mai zargi a sha'anin bin Allah ko addinin Allah. Sannan baka buƙatar yabon mai yabo don ya yabe ka, saboda wadda ya fi shi ya yaba shine Allahnka. Allah baya kallon gangan jikin mutane. Saboda haka wane ya zo ga irin sifar da ya zo da shi, wane ya zo ga irin sifar da ya zo da shi, matuƙar za a yi aiki, abin da Allah ke fara kallo shine zuciyar bawa Allah yake dubawa, sai kuma ya dubi aikin da bawa ya aikata. Shi yasa suka ce waɗannan gaɓoɓi guda biyu babu yadda za a yi wani bawa ya rabauta har sai ya kiyaye. Abu na farko shine yin abun don Allah. Abu na biyu, yin idan aka ce ka yi gudu, in ka yi tafiya ka ɓata aikinka. Idan aka ce ka yi tafiya ka yi gudu, ka ɓata aikinka. Idan aka ce ka zauna sai ka tsuguna, ka ɓata aikinka. Idan aka ce ka tsuguna sai ka zauna, ka ɓata aikinka. To idan ka yi abun da kuma aka ce yadda ka ce, to nan kuma don Allah ka yi, to aiki ya samu abin da ake buƙata. Abu na farko a yi shi don Allah. Abu na biyu, ya zama an ɗauko simfurin wannan aikin daga koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yawa da yawa sun tafka asara wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta ba da labarbaru irin waɗannan game da wadda suka gagara tsantsanta addininsu don Allah. Annabi ya ba da labarin irin halin da suka samu kansu a ciki a filin alkiyama. Babu mafi munin asara da bawa zai tsinci kansa a cikin ranar alkiyama kamar ko sallar nafila ya yi, ya je ya same ta ɓacicciya ce a ranar alkiyama, domin a ranar yana da tsananin buƙatar ta, buƙata mafi tsanani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce su Allah zai yi lancin jahannama ranar alkiyama. Mutum na farko yaƙi ya tafi, ya je ya mutu a gun yaƙi, mutuwar da ake ganin mutuwa ce ta shahada, ashe ba don Allah ya fita ba. Da wadda ya yi karatun addini, ya fahimci karatun ya karantas, amma ba don Allah ya yi ba. Da wadda ya cire dukiyarsa ya yi ayyukan alkhairi, ashe dukkan waɗannan ayyukan alkhairi ba don Allah ya yi ba. Ya tuna duk abin da aka ambata mishi, zai tabbatar a gaban Allah cewa an mishi wannan ni'imar. Allah sai ce mishi, to me kai da wannan ni'imar? Sai ce, ya Allah, wannan lafiya da kaban, ƙarfi da kaban, jarumta da galaba da kaban, Allah, abin da na ga ya dace shine in je in yi yaƙi don ɗaga kalmarka. Ya ce kuma abin da na je na yi kenan har na samu shahada abun. Ƙala kazabt. Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka ƙatalta liyuqal jari. Allah zai ce mishi, ka je ka yi yaƙi ne, ka shiga, an maka laƙabi da jarumtanka. Thumma umira bihi Fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Allah sai ya yi umarni a jashi rubda ciki akan fiskarsa har a je a jefa shi a wuta. Wa rajulun ta'allama al-ilm, da mutumin da ya nemi ilimi, ya samu ilimi, wa qara alquran, ya karanta alqur'ani, ya iya alqur'ani, shi ma za a fito da shi gaba ga Allah. Allah zai tunasar da shi ni'imomin da ya mishi, baiwa da ya mishi, basira da ya mishi, dama da ya bashi, taskance mishi ilimi da ya yi a ƙirjinsa. Allah sai ce mishi, to me kai da wannan ni'ima da na maka? Kala zai ce ma Allah, ta'allamtu al-ilm wa 'allamtuhu. Allah, na tashi yadda ka yi umarni a tashi a nemi ilimi, na tashi na nemi ilimi, wa 'allamtuhu, kuma na zauna na koyar da ilimi, wa qara'tu fika al-Qur'an, na koyar, na karanta alqur'ani, wa qara'tu fika alquran, na karanta alqur'ani duka saboda kai Allah. Na tashi na nemi ilimi na addini, na samu ilimi na addini, na koyar da ilimin addini, na iya alqur'ani, na koyar da alqur'ani duka don kai ya Allah. Qala kadhabt. Allah sai ce ƙarya kake, walakinnaka ta'allamta al-ilma li yuqal alim. Ka tashi ka nemi ilimin addini ne saboda a dinga ce maka malam, sheik. Faqad qil, kuma an riga an gaya maka sunanka kenan a rayuwa. Wa qara'ta alqur'ana, kuma ka karanta alqur'ani ne li yuqal qari, don a dinga ce maka makaranci, a dinga ce maka Alaramma gangara. Faqad qil, Allah zai ce kuma sunanka kenan an gaya maka. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Shi ma Allah sai yayi umarni ya ce a jashi rubda ciki akan idonsa, akan fiskarsa, har a je a jefa shi a cikin wuta. Na uku, annabi ya ce da mutumin da Allah ya bashi tarin dukiya, dukkan nau'i na dukiya Allah ya bashi, shi ma za a fito da shi gaba ga Allah. Allah ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na baka kaza, na baka kaza, na mallaka ma kaza, duka ni'imomin da Allah ya ambata mishi ya tabbatar a gaba ga Allah cewa eh, Allah ya mishi wannan ni'imar. Kala sai ya ce mishi, fama amilta fiya, to nan dukiyar da na baka me kai da ita? Kala sai ya ce ma Allah, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka. Allah, ba wata ƙofa duk kashinta da kake so a saka dukiya a gun don a yi aikin alkhairi face sai da na saka, kuma don kai na yi haka Allah. Kala sai ce kazabt. Allah zai ce ƙarya ne. Walakin naka fa'alt liyukal huwa jawad. Allah zai ce kayi ne don a ce ku ne masu kyauta, masu taimakon addini, ku ne masu taimakon bayin Allah. Ya ce iya wannan abun ya sa kai. To in da ka ɓoye ma wani, shi Allah ma da ka ɓoye mishi ne? Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nar. Shi ma Allah sai yayi umarni da shi, ma'ana yayi umarni a kama shi, a ja shi akan fiskarsa, a je a jefa shi a cikin wuta. Kaga dukkan waɗannan ayyuka da suka aikata ai ayyukan alkhairi ne. Wadda ya ba da kansa a wajen yaƙi ai ya gama sadaukarwa, iyakan sadaukarwa, amma ba don Allah ya ce ba. Wadda ya tashi ya nemi ilimi kuma ya zauna ya karantas, ya karanci alƙur'ani ya iya kuma ya karantas, ai ya ba da lokaci, amma kaga ba don Allah ya yi ba. Wadda ya iya ɗaukan dukiyarsa ya ba da ita a hanyoyin da ake ganin hanyoyin alkhairi ne, kaga ai ya sadaukar iyakan sadaukarwa, amma matsalar ashe ba don Allah ya yi ba. Idan da akwai wadda zai yi aiki Man Sabiu kuma a mishi alfarma, in ba ma don Allah ya yi ba, a mishi rangwame ya wuce, to da mutanen nan uku ne. Domin shi wannan da ya mutu a gun yaƙi, ko ba don Allah ya yi ba, ai ya matsa da musulunci gaba. Wannan da ya karantas, ya karanci ilimin addini, ya koyar, ya karanci Alkur'ani ya koyar, ai ko ba don Allah ya yi ba dai an amfana. Wadda ya ɗauki dukiyarsa ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya taimaki bayin Allah, kaga ko ba don Allah ya yi ba, dukiyar da ai ta amfani jama'a. To amma Allah ya ce bayi so. To ina wadda sallah ce ya yi ta ba don Allah ba, wadda dama can bai amfani kowa ba? Kun gane magana? In har akwai wadda za a rangwantawa, to waɗannan guda ukun za a rangwanta musu, domin su aikin da suka yi na riyan ya amfanar da al'umma da addini, amma ba a karɓa ba. To saboda a nuna maka wadda ma yayi aka amfana ba za a saurara mishi ba, balle wadda yayi daga shi sai kansa. In kai azumi kan ai daga kai sai kanka ne. Duk wadda zai yi wani abu ba don Allah ba, ya yi asara, ya ɓata lokacinsa, in dukiya ne ya ɓata dukiyarsa, idan tunani ne ya ɓata tunaninsa. Sannan kuma akwai uquba bayan bai samu sakamako akan aikin ba ranar alkiyama. Yana daga cikin riba na sanya ikilasi a cikin aiki. Yana daga cikin riba na sanya ikilasi a cikin aiki shine samun yardan Allah. Duk ayyukan da muke yi, ai fatar mu ya zama karɓaɓɓe ne a wajen Allah. To fa sharaɗi tukunna kafin a je ma za a karɓa ko ba da a karɓa ba, sai in don Allah ka yi. In ba don Allah ka yi ba, dama babu ma labarin maganan karɓa. Akwai waɗansu mutane uku da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labarinsu, waɗanda suka yi wani tafiya, abokan juna ne. A tafiyarsu sai dare ya cin musu a jeji, sai suka ga wani kogo a cikin dutse. Sai suka yi shawaran su shiga wannan kogon su kwana a cikinsa, idan gari ya waye su fita su ci gaba da tafiya. Suna shiga cikin kogon, sai wani katon dutse ya balle daga saman dutse. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dutsen sai ya zo ya toshe ƙofar kogon da suke ciki. Suka yi juyin duniyan nan yadda za su tura dutsen nan su fita, suka gagara. Suka tabbatar ba su da wata mafita sai dai su koma wajen Allah. To sai suka yi shawara a tsakaninsu cewa kowane ɗayansu ya dubi wani aiki da ya yi a baya, wadda ya san aikin nan ya yi shi ne don Allah, don neman yardan Allah, ya roƙi Allah da wannan aiki, ya yi tawassuli da wannan aiki, ya roƙi Allah, Allah ya ba su mafita. Sai suka tsaye da wannan shawara. Kaga irin wannan matsalar, kai ma akwai lokacin da za ta taso maka. Ranan aikin alkhairi kenan, ranan aikin aiki, ranan yin aikin alkhairi kuma don Allah kenan. Suna cikin kogon, na farkon sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, na kasance mutum mai tsananin biyayya wa mahaifa. Ba na so na ga abin da zai muskuna wa iyayena.
Bana kaza, bana kaza, bana kaza na cutar da su. Ya yi dukkan bayanan da ya ambata game da kula da iyayensa. Daga ƙarshe sai ya ce, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika fa farrij annama nahnu fihi min hadhihi sakhra. Yace Allah, wannan kula da iyaye da na yi, Allah in na yi wannan kulan ne da su don kai kace a kula da iyaye, na yi ne kuma don nemar fiskar ka Allah, na yi aikin nan ne tsakanina da kai Allah. Ya ce Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita, Allah ka buɗe mana dutsen nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka ga dutse ya ɗan matsa, sun fara hangen haske, amma dai ba zai yiwu kuma a fita ba. Na biyun sai ce, ya Allah, akwai wata 'yar baffana wadda na jarabtu da ita tsawon shekaru, duk hanyar da zan bi na neme ta da zina na yi, ba ta amince. Wata rana sai ta faɗa matsala na kuɗi, sai ta nemi kuɗi a gona. Ya ce sai na gindaya mata sharaɗi zan ba ta kuɗin in ta yarda da zina. Ya ce ta amince, ta yarda. Na ɗauki kuɗin na bata. Ya ce ta bani kanta. Duk damar da ake samu na yin zina, ya ce na samu. Ya ce sai ta dube ni ta ce mun in ji tsoron Allah. Da ta ce mishi ya ji tsoron Allah, kalmar nan sai ta faɗa zuciyarsa. Ya ce sai ya tashi, ya ce ya fasa. Kuɗin da ya batan, ya ce ta tafi da shi, ya bata su a matsayin kyauta. Ya ce Allah, wannan zina da na fasa, Allah in don kai na fasa, da ta ce in ji tsoron Allah, Allah in tsoron kan ne ya sa na fasa, Allah ka buɗe mana ƙofa. Annabi ya ce sai suka ga dutse ya sake matsawa, amma dai ba da a kurɗa a fita ba. Ka ga ranar tafiya da mutanen kirki. Yanzu na ukun inda dan iska ne da shi kenan. Haka ne, haka ne. Kar ka yadda ka dinga zama da mutanen banza. Yanzu inda ɗaya ne na kirkin, sauran biyun ba na kirki ba ne, ina shi kenan an jabe abun. Haka ne. Kar ka yadda ko wajen zama ne ko gun hira ne, kar ka dinga zama a cikin 'yan iska. Duk wanda haka kawai ana zaune zai saki ashar, kar ka dinga zama da su. Ka dinga zama da mutanen kirki. Annabi ya ce duk wanda zai dinga zama da mutanen banza, duk kashin lalacewarsu sai sun yi tasiri a kansa. Ya buga misali da wadda ke zama da mai zuga-zugi. Ya ce ko dai in kana zaune da shi, tartsatsin wuta ya tashi ya huda maka riga, kai in ma ka tashi ba wani abu, annabi ya ce za ka tashi da abun kana warin hayaki. Ka ɗoɗano ko baka ɗoɗano ba? Ka ɗoɗano. Annabi ya ce misalin mai zama da mutanen kirki kamar mai zama da mai sai da turare ne. Ya ce inda kuɗinka ka bashi ya zuba ma ka shafa, shi ƙanshi kai ƙanshi. In baka da kuɗi, annabi ya ce zai ɗan ɗoɗana maka. In babu, annabi ya ce in ma kana zaune da shi za ka sha ƙanshi. To haka zama da mutanen kirki yake. Na ukun sai ya ce, ya Allah, akwai wani bawan Allah da na taɓa ɗaukansa a matsayin lebura ya mun ƙwadago. Bayan ya yi ƙwadagon nan bai karɓi hakkinsa ba, sai wata larura ta taso sai ya tafi ya bar kuɗinsa. Ya ce na ɗauki wannan kuɗin na yi ta juya mishi, na yi ta juya mishi, har sai da ta dawo dukiya babba, raƙuma ne, awaki ne, shanu ne. Wata rana kwatsam sai ga wannan leburan ya dawo. Ya ce mishi, malam ka tuna ne? Ce ina tuna ka, na maka aiki ban karɓi kuɗi na ba, gashi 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 gashi. Ya ce eh. Ya ce to na zo karɓan kuɗi na ne.
Ya ce duk shanu da raƙuman nan da ka gani naka ne. Ya ce a ni ba wasa na zo ba, kuɗi na na leburanci na ce ka bani. Ya ce mishi wallahi naka ne. Da ya gama bayani ya ce ya Allah, idan amanar da na riƙen nan, Allah don kai na riƙe ta, idan wannan aiki da na yi na yi ne don neman fiskar ka Allah. Ya ce Allah ka buɗe mana ƙofa mu fita. Dutsen sai ya gangara ya faɗi a gefe. Suka wuce suka tafi abinsu. Me ya fitar da su? Ikilasinsu. Ikilasinsu, yin abubuwa don Allah. Shedan ne yake ƙayatar wa bawa yin abu ba don Allah ba, amma yin abu ba don Allah ba wahalarsa ninkin ba ninki ne. Ninkin ba ninki ne. Wahalar yin abu ba don Allah ba ninkin ba ninki ne. Shi yasa inda za a ce komai ma a koma yinsa don Allah da an fi riba. Yanzu ai muna magana akan addini ne ko? Abin da yake ibada shi za ka yi shi don Allah, amma akwai wanda zai ce ma ka je ka sayi doya a kasuwa don Allah ya maka ko bai maka ba? Ka gana ai sai ka ga wanda ya maka. To inda za a ce komai ma a koma yi don Allah, wallahi da bayi sun fi riba. Jama'a mun fahimta? Domin duk abin da za ka yi in Allah ya shigo ciki, wallahi abin sai ya yi albarka. In Allah ya shiga cikin al'amarin, to abin sai ya yi albarka. To bayin Allah, mu sani cewa Allah ya shar'anta mana addini, ya ɗora mana addini, ya kuma wajabtar mana da bin shari'a domin mu samu tsira. Wato kullum idan ka tashi lissafi, ka dinga lissafi da dogon zaman da za a yi a lahira, ka dinga lissafin dogon zaman da za a yi a kabari. Wannan kwanciya da kaga ake a kabari, wani yanzu ya fi shekara 100,000 yana kwanci, ana nan ana ta jira. Wannan zaman da za ka yi a kabari, abin da zai gyaro maka shi, wallahi shi ne addini, wallahi shi ne addini. Saboda haka wato ka ɗauki addini wani abu ne da za ka yi shi a duniya, ka kuma amfane shi bayan ka mutu, ka amfane shi ranar alkiyama, ka amfane shi a makomarka. Wani abu ne da za ka more shi har abada. Ba abin da ya kai shi amfani, ba abin da ya kai shi amfani ga bawa. Wani daga cikin magabata da jiki ya yi nauyi sai ya fashe da kuka. Waɗanda suke kusa da shi suka ce, to kuma waɗanda kuka kai wannan matsayin kenan? Ya ce musu a'a. Ya ce musu wallahi ni ba kukan mutuwa nake ba. Ya ce wata tafiya ce jikina ya ban yau zan fara ta. Ya ce kuma guzirin da yake hannuna ɗan kaɗan ne. Ya ce musu wannan ba abin kuka ba ne? Suka ce abin kuka ne. A ranar ya mutu, yanzu ya fi shekara 1000 a ƙasa. To wannan kwanciyan idan baka shiryo mata ba, ai akwai matsala. To kuma duk yadda ka nace ka tsaya da sunan kana so ka yi addini don ka kare kanka daga azabar Allah, don ka kare kanka daga azabar kabari, don ka kare kanka daga fitinar kabari, don ka kare kanka daga fitinar alkiyama, don ka kare kanka daga azabar Allah na wuta, to fa wannan addini da kake yi kuma sai ya zama don Allah kake yi, sai ya zama don Allah kake yi. Shi Allahn da ya shar'anta addinin shi kake yi don shi, don neman yardarsa. Amma idan ya zama neman yardan wani kake ko wani abu koma bayan Allah, to duk abin da kai ba a ce mishi addini, kuma ba a ce zai amfane ka duniya da lahira. Saboda haka mu sani ikhlasi Kamar ruhi ne a cikin ibada. Yin abu don Allah kamar rai ne a jikin ibada. Duk lokacin da aka rasa shi, to an rasa wannan ibadan, ba za ta zama mai amfani ba ga ma'abucinta. Sannan shi kuma abin da yake buƙata shine ta amfane shi, kamar yadda waɗancan misalin mutane uku da suka yi duk abin da suka yi, amma kuma sun rasa sakamakon waɗannan ayyuka. Me dalili? Saboda sun yi ne don neman suna ba don Allah ba. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan ikhlasi. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya gyara mana zukatanmu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Kuma insha Allahu daga nan zuwa sati 4 ko 5 za mu fara, za mu buɗe masallacinmu, sabon masallacinmu insha Allah. Muna fata in Allah ya yarda sati ɗaya kafin shiga Ramadan, so za mu buɗe masallacin insha Allah. Za mu gabatar da darussa a masallacin masu yawa. To amma dai wadda shine za mu fara tinkara shine tafsirin azumin watan Ramadan. Saboda haka bana insha Allah tafsiri biyu za mu yi. Za mu yi tafsiri a nan S19 namu, sannan kuma za mu yi tafsiri a sabon masallacinmu. Haka nan kuma tafsirin mata shi ma a can masallacin za mu yi insha Allah. Akwai ayyukan da yanzu muka taso musu gadan-gadan wadda muke so mu ga mun kammala su kafin shigan wannan lokacin. To in dai Allah ya cika mana fatanmu da burinmu aka kammala su, so lallai za mu buɗe kuma mu fara gabatar da ibadodinmu da darussanmu. Wannan bawan Allah da ya yi ruwa ya yi tsaki wajen aikin masallacin nan, ku sa shi cikin addu'o'inku na alkhairi. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairansa. Allah ya mishi albarka, Allah ya ma zurriyarsa albarka, Allah ya tabbatar da shi akan alkhairan duniya da lahira. Harkokin kasuwansa Allah ya sa mishi albarka a ciki. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya tabbatar da digadigansa akan alkhairan duniya da lahira. Mahaifiyarsa Allah ya ƙara mata lafiya da imani. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin bayinsa nagartattu wadda za mu dace da alkhairan duniya da lahira. To duka sauran shirye-shirye kuma insha Allah daga baya duk za mu sanar da jama'a in Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Karɓa ma ayyukanka.
Amin. Alalamin.